Mata, ina maki sallama ya kai su bakwai. Kuma babu wata alama da ta nuna maki alamun cewa ke kurma ce. Da za ki iya buɗe baki ki mun magana ko da zagi ne da na ji daɗi.
Sarƙaƙiya ta suna shiga ya zan yi da raina.
Na daɗe ban ga murmushi mai kyau irin wannan ba.
Ƙaunar kina saka ta tafi jinin.
Da zan samu dama da na sa shi a sikirin ɗin wayana. Kullum idan na farka bacci in fara kallon shi kamar komai a duniya. Na san kafin ni mutum sama da dubu sun gaya miki ke kyakkyawa ce. To ni me zai sa in ɓata miyan baki na? Da yawan mata haka suke ɗauka. Amma da za ki gaya min sunanki da na aje tarihi. Domin macen da zuciyata ta aminta da ita ta gaya min sunanta.
Tankwacin mai sunan ki in na je zan martaba. Ba zai yi ba cire ki sai dai azara.
Nafisa!
Soyayya da ke zan yi na shirya, in baki an fara shirin jinya. Ki duba sanki yana raina, barki ba za na iya ba. Ki ce madubin ruhina, kullum da sanki nake kwana.
Kai, ya kuke da ita?
Ƙanwata ce.
Ƙanwarka kuma shine ka kawo ta kai kaɗai?
Eh wallahi mutanen gidanmu ne sun yi tafiya. Shi yasa na kawo ta.
Yanzu kana nufin ba kowa a gidan daga kai sai ita?
Eh wallahi sun ɗan yi tafiya ne, sun je Kano. Za su siyo kayan auren tsakanin da ita. Daman tana da wata damuwa. So tari idan ta samu wata matsala kawai sai muga ta faɗi.
Gaskiya ne. Yanzu haka ma damuwan da ke damun saboda zuciyarta ma ya kumbura. Amma mun mata alluran bacci nan da awa 6 za ta farka. Ka gane ko?
Na gane. Likita, tun yaushe ne zuciyar nata ya kumbura?
Ta daɗe da shiga wannan matsala. Ka gane? Amma awa 2 da ya wuce abin ya zama mata sabo. Ta daɗe tana ƙoƙarin lallasan kanta saboda haka. Ka gane ko? Kai ƙoƙarin samun mata da farin ciki nan da kwana 10. In ba haka ba sai dai ka auri gawa. Ka ji ko?
Okay.
Za ta farka nan da awa 6. Yauwa, same ni a ofis.
Okay.
Kai! Farashi! Kana da Romario yan muka.
Mario kuma?
Kana ji na? Da kana kuɗi isassu. Na rantse da Allah. Idan ka bani 200 za ta dawo garo ba tare da tana da wani ciwo a jikinta ba.
Oho, ko ciki ya mata ma oho.
Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina. Ba zai yi ba cire ki sai dai a zara raina. Kwatankwacin mai sunan ki in na je zan martaba.
Me yasa ka ma likita ƙarya?
Da aka yi.
Duk abin da kuka yi da likita, ina jin saboda ciwon kaina ne yasa ban iya buɗe idona ba. Me yasa ka ma likita ƙarya?
Nabila, ban san komai nake ba face sunanki. Ina tsoron likita ya ce sai na kawo 'yan sanda sannan zai zo duba ki. Wallahi ina tsoron ki mutu kafin na je na kira 'yan sanda.
Me yasa baka kira kowa nawa ba?
Soyayya.
Soyayya?
Eh, soyayya.
Na saba jin irin wannan.
Nabila, lokacin da likita ya ce na samu miki da farin ciki kafin nan da kwana 10, sai da hankalina ya tashi. Sai zuciyata ta tabbatar min da cewa duk duniya baki da wani gata sama da ni. Wallahi da zai ce sai na ba da rayuwata za ki tashi, a shirye nake.
Su ma sun gaya mu fiye da haka ma. Kunna mun wayata, ka kira mun mamana.
Su waye su?
Bai shafe ka ba. Kunna mun wayata, ka kira mun mamana.
Zan kunna miki, amma ina so ki man alfarma ɗaya.
Wata iri?
To don Allah ina so ki gaya min su waye su, domin in saka miki nima alkhairin da kika min.
Wani alkhairi kuma na maka?
Iya sunanki kawai na nemi ki gaya min, amma sai gashi har kin yi hira da ni har na tsawon minti 10. Don Allah me zai hana ba za ki bani daman bauta ma san da nake miki?
Sunan kama.
Don Allah ki haƙuri, na manta ban gaya miki sunana ba. Sunana Idris.
So, so ne sanadin Idris. Wallahi, so mugun abu ne. Da a ce so yana da halitta, to duk duniya babu mummuna irin shi. Wallahi Idris, ina takaicin yarda da ni da su a rayuwata.
Agazan ki tallafawa ruhi ta rayu, sanki ne a raina, na aminta in ta bitar ƙaunar kirai ba za ku ta yada ba. So sanadi, so sanadi.
Bana so na sake maso kuka, don ba zan sake ba shi damar cutar da ni ba a rayuwa.
Nabila, na san shi fa yana can cikin farin ciki. Lokacin da kika mutu, lokacin shi kuma zai nemi wata.
Wai kai wa ya gaya maka mutum ɗaya ne? To mutum biyu ne. Je ka ce ma likita na farka.
Ki ban makullin sanki na zan
Komai gadinta ne, zana ɗauke duk matsatsin rayuwa in ko domin ki ne so sanadi.
Ha? Lafiya Idris, ta farka ne?
Wallahi ta farka, amma fa likita akwai matsala. Don wasu maganganu take yi kamar ba ta cikin hayyacinta.
Ka fahimci wani abu ne game da ita?
Soyayya ne ta sa ta halin da take ciki. Don kamar ta yi soyayya da wasu mutane kafin ni.
Ta maka bayanin ɗaya daga cikinsu?
Eh to na yi ƙoƙarin sanin haka, amma ba ta gaya mun ba.
Tashi mu je. San Nabila. Ya jikin? Kai. Cire mata wannan abu. Kai ka cire mata.
To.
Hawa. Sai kawai a je a kawo yanzu me ke miki ciwo?
Eh, ƙirjina ne sai ke min zafi.
Kar ki damu, zai daina. Kai, tashi koma can da Allah.
To.
Kawai sai a je a ɗauko 'yan makarantar wancan gwalandu daga yara sun nan wannan kawai a wannan tun ta wahala da ku. Je karatu ba ku je ba ku je kuma ƙarya wani kan guguna wani. Kana ji ko? Zan rubuta maka magunguna. Da Allah sai abu ka'idoji wajen sha. Insha Allah in dai an bi ka'idojin za ta samu waraka insha Allah. Sannan kuma shawara da zan baki shi ne, duk wanda ke ƙoƙarin ya fita a rayuwarki, kin gane ko? Ki bar shi ya fita. Ki ba ma masu damar shigowa dama su shigo. Kin ji ko? Hakan zai sa ki daina ki cire wa kanki damuwa. Kin ji ko? Kai zan rubuta mu je. Zan rubuta maka.
Idan an zo an kawo kuɗin, ki ce a bani siyo maganin. Kin ji? Ke ka san ɗaki haka? Ki ta kwanciya ke kaɗai? In riƙa taya ki? Eh? Ko da ke bari sai dare ya yi ko? Ya tashi ne? Ba ruwana.
Ce ne kai soyayya ce silar ciwona.
Na ƙosa ki samu lafiya ne. Nabila, har da mutum nawa ne kike soyayya?
Mutum biyu ne soyayya a rayuwana. Hakan ya tabbatar min ba komai a cikin soyayya sai baƙin ciki da takaici.
Ya na ga kina ɓata rai ne? Ko akwai matsala ne?
Ba komai.
To shine kuma baki faɗa min ba?
Matsala ba ta kaɗai ba ce. Kawai ba zan je ba ne.
Za ki je ba? Saboda me to?
Iya, ya kamata mu san inda muka dosa.
To me kike nufi?
Ina nufin ya kamata mu yi aure, mu daina yawan ɗawainiya cikin garin nan.
Ke yanzu saboda Allah. Kin ga na yi kama da wanda zai aure yanzu? Amma ni dan Allah ke gana isa aure. Gaskiya in dai ke aure ne a gaban ki, sai ki je ki nemi wanda zaki aure. Ni kuma zan nemo wacce zan ci gaba da watsawa.
Ka duba sanka yana raina, in barka ba za na iya ba, kai ne madubin ruhina, kullum da sanka nake kwana.
Babanmu zai iya je mu je hotel, mu je hotel.
Hotel?
Eh wallahi.
Nan gidan da ba nan nake zuwa ba kullum?
Mu je Yazid, mu je ka muke Yazid, akwai AC da fanka da komai da ruwan zafi. Jacuzzi ne ma bayan.
Wallahi da a gajiye nake, bacci nake ji.
Me miki gaskiya baby?
Sai da sai.
Kina
Bacci da nake ji.
Yanzu in na baki 100,000 za ki iya tafiya?
Ah, in nayi canjin su fa na mai da su sai ba da ɗan yawa.
Kusan Kusan jaka 150 ba.
Ba ni. Eh, ba ni ina. Ba ni in sa maka, ba da na Nijar ɗin yanzu za ka tura min ba. Yawwa.
Sai kin ji alert za ki tashi.
To.
Ke ce ko? Safiya Muhammad. Ko? UBA Bank.
Yawwa. Saka.
Kin ga ɗari ba? Yawwa, sun cire mun, za ki ga shi ya shigo yanzu.
To.
Za ki gani.
Bari na duba. To ni yanzu ai daga nan sai ƙofar ruwa, bari na wuce na koma ƙasar mu. To.
Zai shigo yanzu insha Allah.
Bai dai shigo ba.
Zai shigo yanzu. Zai shigo.
To ina jira. In baka tura min ba ko na je tasha zan
Duba ki gani, gashi nan ya shigo, gashi nan ya shigo. Gashi nan ya shigo.
Ya shigo.
Yawwa.
Ya shigo. Ni dai wallahi duk ban gane.
Ki damu, koma Agadas, koma Agadas zama yi waya.
Sai ka kira ni.
Yar Agadas.
Ai takalmin ma sai na je gate zan saka.
Yar Agadas.
100,000.
Yar Agadas.
Jiniyo.
Na'am baba.
Ƙaran me nake ji ne?
Baba, abokina ne ya zo, muna ɗan wani sa'in sa da shi.
Sa'in sa faɗa kuka yi a cikin
Ba faɗa muka yi ba, musu muke yi a kan Barcelona da Madrid, wani El Clasico da aka buga, ni ina cewa Messi ya fi Ronaldo iya ƙwallo, shi yana cewa Ronaldo ya fi Messi.
Ban hana ka rinka tara mutane ku yi ta ihu a cikin gidan nan ba? Jiniyo.
Na'am.
Ka shiga taitayin ka fa. Yanzu ka duba tsafin kazanta. Ka bar guri gaje-gaje haka.
Wallahi training ne a ɗakin shi yasa.
Training?
Eh, training ne, na ɗan motsa jiki saboda ina son ɗan yi.
Jiniyo.
Ɗan yi spark.
Ba na ce ma ka ebe wa'annan kayayyakin ba, kowa an canja mai kayan ɗaki, shine kai har yanzu baka canja ba saboda kazanta.
Baba, ni na fi son wannan gadon, ni ya fi burge ni wallahi.
Allah, cire shi.
Eh? Allah, ka bar wannan gadon, ni na fi son shi.
Ka fi son tsohon gado?
Eh.
Kai da Allah.
Da Allah ka bar mun shi baba. Wallahi na fi son shi.
Kai Jiniyo, ba za ka taɓa rabuwa da kazanta ba. Ina son in rinka ganin ɗakin ka tsaf tsaf, shi sa nake yawan dubawa akai akai in ga ka duba inda ka ranka haɗa ka rikice a gurin nan.
Wallahi ko Eh, baba.
Gyara in haɗa. In kai ba za ka gyara ba sai in gyara ma.
Lafiya lau baba, wallahi haka ma ni daɗi nake ji a haka.
A haka?
A haka kazanta ya ƙarin dauɗa, an ce ƙarin ƙarfi wallahi. Kakka damu baba, wallahi haka ai ni normal ne a waje na wallahi.
To kazanta.
Wallahi ina jin nan.
Gaskiya ne. To amma kuma duk da haka bai kamata ka babbar kayayyaki, kalli zanin gadon da na sai ma mai tsada. Ka san nawa na sai wancan zanin gadon?
A'a.
Ta.
Wallahi. Ajiyar da na mai a can wajen. Wallahi na ajiye shi ne a can wajen saboda mai wanki da kira zai zo ɗauka, in ya zo kawai sai saboda bai ƙara sayin datti ba ne, kai ya ci kuɗi na a banza.
Ban yadda ba a ba mai wanki su ce ya ƙone A ƙarshe na ɗau saboda baka san darajar shi ba.
In ya ƙone Baba, zan sai wani, ina da kuɗi wallahi, sai in sai wani dan Allah.
Ka san nawa na sai wannan?
Baba, dan Allah na maka haƙuri, kamar shi a yanda yake, dan girman Allah baba. Na fi son in fi zanin gada a can ne wallahi, ya fi daɗi.
A ƙasa?
Baba, to ai mai wankin ne zai zo kuma ni ban so ya ci kuɗi na a banza, shine na ɗan ajiye shi a ƙasa ya ɗan yi datti sosai saboda yadda yana zuwa ya sha wahala shi ma ka san kuɗi, amma in na ba shi ɗan fes fes sai ya ga ai ya ci banza, sai a dinga cewa Alhaji babana yana da kuɗin banza, shi yasa kaya bai yi datti ba ma ake ɗauka a kai wajen wanki, shi yasa na ajiye shi a ƙasa.
Kayo kakanka wallahi.
Ko
Sabida ka san mugunta Malam Hudu.
To.
Muguntan Malam Hudu, in zai je gari, maimakon ya sauka a akwa sai ya je can ƙarshe sai ya dawo kuma a ƙasa.
Inna lillahi wa
Shi ya yi burin ya yi buƙata ta biya.
eh Baba, a dawo lafiya. Sati nawa za ka yi a tafiya?
Abin da zai faru yanzu, ina son yanzu ko da sif ɗin can ce ka ɗauke ta, saboda Hajiya ta ce tana son irin waccan.
Eh.
Ban san ashe ta akwai a rago ta a ɗaki ba. Sai ka zo ka ɗauki ta ɗaki na, bari in ɗauko maka.
A'a baba, ka yi da kanka, a sa sagir kafin ta ya buga mata wani.
Kai, an ce ba na training. Tumbin nan kullum hawa yake yi.
Kai baba, to mu je wajen exercise din mana baba, ba akwai kayan training a can ba wajen ɗaki shago waje guda fa ka killace fa kawai ne.
Yanzu ka ce mun kai ma ka yi training, ni ma bari in gwada training ɗin.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri baba, dan girman Allah ka yi haƙuri baba, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Kai,
Baba, a dawo lafiya.
na fahimci dai kai uwa ka fi tausayi na kuma ka fi ganin kima ta.
Eh wallahi wallahi.
Ka shirya yanzu da kai za mu yi tafiyar nan, zan zauna a nan in jira ka.
Ba zan iya tafiya ba a halin yanzu wallahi. Na rantse da Allah ina cikin wani uzuri ne baba. Ban taɓa tun da nake da kai a rayuwa na taɓa yi ma musu.
Tsaya, tsaya in zauna, tsaya in zauna.
Baba, baba.
Na fahimci da nake so.
Eh.
Dama dan in jarraba ka ne.
Eh.
Na fahimci a cikin 'ya'yan nan nawa ka fi ji da ni.
Eh wallahi kuwa.
Ka fi tausaya min.
Wallahi tallahi.
Gaskiya dole ni ma in rinƙa kula da kai.
Na gode baba, a dawo lafiya.
Yanzu abin da nake so, ɗauko Lipton.
Eh.
Ɗauko Lipton ka sa min sukari sosai ya ji.
Ina da Ahmad T.
Ahmad tea.
Eh.
A samun delete tea ɗin nan.
To gashi nan, bari in haɗa ma wannan. Ko?
To haɗa. Haɗa amma ka ɗauko burodi a ƙasa, na ƙasa ya fi laushi. Na zo da sabo.
Ciwon kafa nake da shi, ba zan iya sauka step ba wallahi. Yanzu ma haka zafi take mun.
Kafar?
Kafa.
To wancan bargon baka san akwai maganin ciwon baka rufa ne.
Ah, ba.
Da kana rufa ai
Baba. Wallahi tallahi ina rufa, rufewa nake yau AC nake kashewa ba sai in rufe saboda kada ciwon sanyi kama.
ko dai ka huda bargon can ne ina.
A baba, na rantse da Allah ba abin da na mai.
Bari dai in ga yadda.
Baba, dan girman Allah kai haƙuri. Baba, jirgin ƙarfe 8 zaka hau fa, kuma gashi yanzu 7:30. Haba da.
To maza ka shirya, maza ka shirya.
A'a, ni ba zan iya tafiya.